Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Wa Ya San Gaibu. Kashi na 14, wanda marubuciya Zainab Muhammad Zibels ta rubuta. Hajiya Zulfa'u da kuma gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp Group dukkaninsu da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku, kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce muku, a sanyaye Ahmad ya ce da Momi, zancen rashin lafiyar ta ce ma ta kawo ni, ya kamata mu je asibiti. Murmushi Mom ta yi ta ce, "To Daddy to be." A hankali ya yi murmushi ba tare da ya ce komai ba ya miƙe yana faɗin, "Jiya mun yi waya da Yusra, ta kira ta jiya jikina." Ta ce, "Eh, ni ma ta kira ni, Asad ne kawai ya kwana biyu bai neme mu ba." Ɗan zaro idanu ya yi ya ce, "Mun yi gajeriyar magana da shi jiya." Ajiyar zuciya Mom ta sauke ba tare da ta ce komai ba, shi kuma ya koma site ɗinsu. Har lokacin Lee tana cikin bargo a sanye ya ce mata, "Tashi ki ɗan watsa ruwa sai mu je asibiti." A hankali ta furta, "Ba zan iya ba." Sannan a hankali ya yaye bargon da ta rufa da shi tare da miƙar da ita zaune. Sai da ya ɗauko towel sannan ya cire mata rigar da ke sanye a jikinta. Ruwa mai ɗumi ya tara a jikin jacuzzi sannan ya miƙar da ita. Suka nufi toilet ɗin ya taimaka mata ta yi wankan. Ba laifi ta ji dama-dama, hakan ya sanya ta shiryawa cikin wata maroon ɗin doguwar riga. Rolling ta yi ba tare da ta yi applying ɗin powder ba bare lipstick. Kawai suka nufi clinic ɗin. ‘Yan uwa, a nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Da ƙyar Mami ta iya rintsawa saboda tunanin me zai je ya dawo a cikin rayuwar Ti take. Tsananin tausayinta ne ya samu waje a zama a cikin zuciyarta wanda ya gaza barin zuciyarta ta cikin hutu, bare har idanuwanta su sanya mata bacci. Safa da Marwa take yi a falo tana tunanin makomar rayuwar ɗiyar tasu. Tabbas babu tantama akwai ƙaunar Ahmad mai zafi a cikin zuciyar Ti. Sai dai har yanzu ita kanta bata san ƙauna ba ce. Dalilin da zai sanya ta yi mata uzuri kenan tare da nisanta ta da duk wani abu da ya shafi Ahmad. Zama ta yi hawaye na wanke mata fuska a lokacin da ta tuno tafarkin rayuwarta. Gabanta ne mugun faɗuwa ta soma tunanin, da ma haka iyayenta suka ji a wancan lokacin. Sosai zuciyarta ta yi nauyi yayin da ruhinta ya raunana. Hakika ba za ta taɓa dana sanin abin da ta yi ba a rayuwa, domin shi ne sanadiyar farin cikin da take ciki a yanzu. Lumshe idanu ta yi ta buɗe jin abu ya dafa kafaɗarta. Zama ya yi a kusa da ita yana faɗin, "Wani irin tunani ne mai matuƙar muhimmanci kike yi wanda zai sa ki kasa rintsawa?" A sanye ta ce, "Tunanin mamana ya sanya ni tuno tafarkin rayuwata." Ajiyar zuciya mai nauyi ya sake kafin ya ce, "Ba na ce miki ki daina tuno abin da ya wuce ba?" Juya kai take yi cike da rashin gamsuwa sannan ta ce, "Dole in riƙa tuna da tushena wanda ya kasance mafarina. A kullum ina zubar da hawayen rashin 'yan uwana da mahaifana. Sai a yanzu nake jin raɗaɗin abin da na aikata. Zuciyata kullum cikin zulumi take tun tasowar mamana kawo yanzu. Ina fargabar ta aikata makamancin abin da na aikata ma iyayena." Idanunsa ne suka canja launi zuwa ja, cikin wani irin yanayi ya furta, "Idan na fahimce ki da na sani kike yi ko?" Juya kai ta yi alamar a'a kafin ta ce, "Ba zan taɓa da na sani a kan cikar farin cikina ba.
Kawai dai ina tunanin yadda iyayena suka ji a wancan lokacin ne. Ba tare da ya ce komai ba ya sanya ta a cikin riƙon shi ya rungume ta. Zuciyar shi na masa wani irin zafi. Rintsa idanu Ti ta yi wacce ke sauraron maganganun da suke yi, tana tunanin me ya faru da Mami a wancan lokacin. Me yasa tun tasowarta bata taɓa ganin wani ɗan uwan Mamin ya zo ba? Me yasa idan ta yi Mamin makamanciyar wannan zancen take basar da ita? Hakan na nufin akwai abin da take iƙirarin ta aikata ne ya sanya ta nisanta daga wajen 'yan uwanta. Ajiyar zuciya mai nauyin gaske ta sauke tana nazari game da wannan lamarin. Ƙarfe 11 ta gama shiryawa cikin wata atamfa riga da siket mai kyawun gaske. Ɗaurin Zahra Buhari ta yi tare da yafa mayafin a saman kanta. Handbag ɗinta ta ɗauka ta wuce Aminu Kano Teaching Hospital inda take aiki a matsayin pharmacist. Ba ta fi awa ɗaya ba ta wuce Bushra Clinic, nan ma tana musu part-time job ne. Lab coat ɗinta ta sanya mai matuƙar kyau da tsafta tare da daidaita ta. Cike da mamaki take kallon Lee da Ahmad masu tahowa pharmacy ɗin. Da sauri ta fito ta rungume Lee tana faɗin, "I miss you so much." A sanyaye Lee ta ce, "I miss you also." Ba tare da sanya hannu ta tallafo T ɗin ba. Hakan ya sanya T breaking ɗin hug ɗin tana duban Ahmad wanda idanun shi ke kansu ta ce, "Mun yini lafiya." "Lafiya kalau," ya ce a gajarce. Ita ce ta kuma tambayar waye ba lafiya. "Ni ce," Lee ta faɗa tana miƙa mata magungunan da aka rubuta. Karɓa T ta yi ta ce, "Okay, ku zauna bari na kawo muku." Babu wanda ya ce mata ƙala, hakan ya sanya ta tafiya haɗo musu magungunan. Zama suka yayin da Ahmad ke nazari yana kwaɗayin aikin asibitin ga mace matuƙa. Ya so Lee medical course ta yi domin ba ƙaramin burge shi T ta yi ba sanda ta karɓi prescription ɗin tana dubawa cike da ƙwarewa. Gajeren tunanin shi ya yi daidai da dawowar T hannunta ɗauke da wata 'yar madaidaiciyar leda. Zama ta yi a kusa da Lee, ta fito da magungunan tana mata bayanin yadda za ta yi amfani da su. Cike da ƙwarewa a sanyaye Lee ta ce, "Thank you, nawa ne kuɗinsu?" Tsuke fuska T ta yi ta ce, "Haba Lee, ai kin fi ƙarfin haka a gare ni." Juya kai Lee ɗin ta yi ta ce, "Ba zai yiwu ba T, don Allah ki faɗa min." Cike da karyewar zuciya T ta ce, "Na san kin fi ƙarfin shi kanshi kamfanin ma na magungunan, amma ni a matsayin kyautatawa na miki." Ahmad ne ya ce, "Mun gode T, Allah ya bar zumunci." "Amin," kawai ta ce tare da miƙewa ta bar wajen tana matuƙar mamakin Lee. Yayin da su ma suka wuce gida, zuciyar Ahmad na yi masa wani irin suya. Bedroom ɗin shi ya shiga tare da kwanciya yana jin bugun zuciyar shi na ƙaruwa. Cikin 'yan sakanni. Sanya T a idanun shi da ya yi kaɗai ya birkita masa lissafi. Zai so ya kuma sanya ta a idanun shi a daidai wannan lokacin domin ita ce makarin maganin yanayin da yake ciki. Tunanin Ahmad ne ya nasarar shiga zuciyarta. Hakika babu tantama Ahmad na da nasaba da abubuwan da Lee ke mata. Sai dai tana zargin ko dai Lee ɗin ta gano wani abu ne a kan wanda ya kasance sirri tsakaninta da Ahmad. Wannan tunanin ne ya sanya ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi tana tuno a yadda ta baro Mami gida cikin wani irin yanayi. Rasa inda za ta tsoma kanta ta yi sabida yadda tunanin ya sha kanta. Kallon wayarta da ke ringing ta yi a karo na biyu, daga ɗaga wayar ta yi ta ce, "Hello." Ta ɗaya ɓangaren aka amsa da "Amincin Allah ya tabbata a gare ki." A sanyaye ta ce, "Amin. Kina magana da Barista Abubakar Sadiq, aminin Barista Ahmad." Ɗan zaro idanu ta yi tamkar tana gaban shi ta ce, "Okay, ina yini, ya aiki?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, ya naku aikin?" "Alhamdulillah," ta ce a gajarce. Sai da ya daidaita muryarsa sannan ya ce, "Ina son mu tattauna wata magana mai mahimmanci ni da ke. Na so a ce Barista Ahmad ya shiga tsakiyar wannan maganar, sai kuma na yi wani nazari akan me yasa ba zan tunkare ki ba tare da sanya hannun shi ba.
Shiru ta yi tana nazari game da furucin nasa, hakan ya sanya shi ci gaba da cewa, "Yaushe kike free?" A sanyaye ta ce, "Zan sanar da kai idan lokaci ya yi." Tana kaiwa nan ta kashe wayar tana tsananin jin haushinsa. Domin a yanzu ba ta ra'ayin kowane irin namiji. Sai yamma likis ta koma gida cike da tsantsar gajiya. A falo ta tarar da mami zaune tana nazari. Hakan ya sanya ta zama a kusa da mamin tare da dafa kafaɗarta, sannan ta ce, "Tunanin me kike yi?" Ajiyar zuciya mai nauyi mamin ta yi kafin ta ce, "Mamana, jikina na min wani iri ne, ji nake tamkar wani abu na shirin faruwa da ni." Ƙasti dai ta yi da kanta cikin wani irin yanayi mara fasaltuwa ta ce, "Insha Allahu babu abin da zai faru mami, sai dai alheri." Jinjina kai mamin ta yi cike da karyewar zuciya sannan ta ce, "Insha Allah." Furucin mami ne ya sanya Ti miƙewa ta wuce bedroom ɗinta. Yayin da mami ta bi bayanta da kallo mai cike da tsantsar tausayawa. Bata san kalar ƙaunar da take ma ɗiyar tata ba. Hakika babu wata kalma wacce za ta bayyana yadda take ƙaunarta gami da tausayinta. Ringing ɗin da wayarta ta fara yi ne ya sanya gajeren tunaninta tsayawa cak ganin Abba ne ke kiran. Ya sanya murmushi suɓuce mata. Ɗaga wayar ta yi ta ce, "Da fatan ka kusa." Ta ɗaya ɓangaren aka ce, "Ki gaggauta zuwa Aminu Kano Teaching Hospital." A rikice take faɗin, "Bawan Allah, me ya faru?" A sanyaye mutumin ya samu ya ce, "Ya samu mummunan hatsari ne." A take wayar hannunta ta faɗi. Yayin da kanta ya fara juyawa. Dafa hannunta ta yi da bango tana jin numfashinta na yin sama. A sanyaye take kiran wacce ke mata Ti wacce ke naɗe sallaya. Da sauri ta fito falon tana faɗin, "Mami, gani." Fashewa da wani irin gigitaccen kuka mamin ta yi tare da zubewa a ƙasa. Tana ƙara sautin kukan nata. Lamarin da ya ɗaga hankalin Ti kenan ta ƙaraso da gudu tana faɗin, "Me ya faru?" "Abbanki," kawai bakinta ke furtawa. Jin an ambaci abbanta ya sanya hawaye wanke mata fuska. Murya na rawa ta ce, "Me ya faru da shi?" "Hatsari kawai," mami ta ce tana kuma fashewa da wani irin wawan kuka. A 360 T ta shirya mami suka wuce asibiti. Emergency suka nufa. Cikin sa'a wata nurse ta nuna musu gadon da yake. Riƙe baki Ti ta yi tana fashewa da wani irin mahaukacin kuka. Ganin yadda gaba ɗaya jikin Abba ke nannaɗe da bandeji. A rikice ne ta ƙarasa dab da shi tana faɗin, "Abba, kar ka tafi ka bar mu." Shi ne furucin da bakinta kawai ke faɗa yayin da mami ta yi mutuwar tsaye, banda siraran hawaye da suke zubo mata. Wani matashin dakto ne ya ƙaraso inda suke yana mai duba numfashin Abba. A ɗan razane ya kai ma Ti da mami duban fahimtar cewa Abban baya numfashi. Tsantsar tausayin da suka bashi ne ya sanya shi kasa faɗa musu wannan mummunan zancen. Da kyar yake iya jan ƙafarsa har ya ƙarasa wurin HOD ya shaida masa komai. Bayan wasu 'yan bincike suka tabbatar da Alhaji Ashim ya riga mu gidan gaskiya. Jawo bedsheet ɗin suka yi har zuwa tsakiyar kanshi. Ita kanta HOD ɗin ta matuƙar tausaya musu, sai dai ya zama dole ta shaida musu. A sanyaye ta koma reception inda Ti da Mami ke zaune, kowanne cikinsu hankali a tashi. Zama ta a tsakiyarsu tare da riƙo hannayensu ta soma faɗin, "Kada ku sanya tsananin damuwa a cikin ranku, domin komai ya zo masa da sauƙi ba tare da wani jinkiri ba. Ku sanya a ranku cewar abin da ya faru ƙaddarar ku ce, wacce babu makawa sai ta kasance. Sai dai ina muku nasiha da haƙuri domin shi ne gishirin zaman duniya. Idan kuka yi haƙuri kuka fawwala wa Allah komai, sai ku ga rayuwarku ta samu daidaito." A sanyaye mami ke gyaɗa kai tana sauraron HOD ɗin sama-sama yayin da Ti ta ce, "A cikin nashi." Sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Allah ya yaye masa domin ya amsa kiran mahalicci."
A zabure Ti ta miƙe tana mai fashewa da wani irin gigitaccen kuka da ya karkato da hankalin mutanen wajen gare ta. Da gudu ta koma inda Abban ke kwance, ganin an rufe shi ya sanya ta gaskata zancen dakto ɗin. Sulalewa ta yi ƙasa tana sakin wata ajiyar zuciya kafin daga bisani ta faɗa a wajen. A hanzarce doctors ɗin wajen ne suka shiga bata taimakon gaggawa. Cikin hukuncin Ubangiji ta farfaɗo, sai dai jininta ya hau sosai. Buɗe idanunta ta yi ta lumshe su a hankali, al'amarin da ya faru na dawo mata sabo. Har yanzu ta kasa yarda da wannan maganar. Ta kasa yarda da cewar Allah ya yi ma abbansu rasuwa. A hankali take furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana tuno tafarkin rayuwarta da ta abban. Ta ɓangaren Mami kuwa mutuwar zaune ta yi, ta rasa inda za ta tsoma kanta ta ji daɗi. Yayin da hawaye ke zubowa cikin rashin ƙaƙƙautawa. Da ƙyar ta iya cike formalities ɗin da aka ba su gawar. Sai dai daga Mami har Ti ba sa cikin cikakken hankalinsu da nutsuwa. Da ƙyar Ti da ke driving ɗin yayin da duniyar ke juya mata, tana tuno mafarkin mutuwar abban da ta yi shekaran jiya. Ashe yau Allah zai yi ikon shi. Share hawayenta take yi sabbi na kuma zubowa. Fuskar abban take hangowa mai cike da tsantsar fara'a a koda yaushe. Lamarin da ya sanya ta fashewa da kuka kenan, kuka suke yi mai karyar da zuciyar mai sauraro. Sai dai babu wanda a cikinsu zai iya baiwa ɗan uwan shi baki. Ikon Allah ne kawai ya kai su gida lafiya domin tuƙin ganganci Ti ta riƙa yi. Kasa fitowa daga cikin motar suka yi saboda tsantsar tashin hankali. Tunanin Mami ɗaya ne, ta ina za ta fara gabatar da komai. Zuciyarta ce ta ba ta shawarar ambaton Ubangiji, domin ita ce hanya kaɗai da za ta sanya salama a cikin zuciyar ɗan adam. A hankali take karanto duk addu'ar da ta zo bakinta, cikin hukuncin Ubangiji ta samu dakewar zuciya. A sanyaye ta fita daga motar ta shiga gidan Alhaji Sale, wanda ya kasance maƙwabcinsu ne, kuma abokin Abban. Ba tare da ɓata lokaci ba ta sanar masa da rasuwar. Kasa daidaita nutsuwarsa ya yi jin wannan lamarin yayin da hawaye masu zafin gaske suke zubowa daga idanun shi. Babu ɓata lokaci aka sanar ma da liman, cikin ƙanƙanin lokaci gidansu ya cika da mutane. A lokacin Ti tana cikin mota tana aikin kuka, ta rasa inda za ta je ta samu salama. Zuciyarta a cunkushe take da baƙin ciki wanda zai daɗe kafin ya fita daga cikin zuciyarta. Ta rasa abbanta, ta rasa farin cikin rayuwarta. Ta yaya duniyarta za ta taɓa samun daidaito? Har sai yaushe za ta kasance cikin farin ciki mara gushewa? A hankali zazzaɓi ke nasarar saukar mata tare da wani matsanancin ciwon kai. Kifa kanta ta yi da sitiyarin tana sauke ajiyar zuciya. A lokacin har sun kammala wanke shi. An yi mashi sutura zuwa gidansa na gaskiya. Sabon tashin hankali ne ya wa Mami, tsananin kuka take yi mara fasaltuwa tana riƙe da makarar. Da ƙyar Alhaji Sale ya sanya matar shi da matar wani maƙwabcin shi suka janye ta zuwa ɗaki. Tana ta faman turjewa. Kamar daga sama ta ji za a fitar da abbanta, a rikice ta ɓalle hannun motar. Ta nufi wurin makarar tana mai zubewa a ƙasa. Kuka take yi mai tsanani, wanda tsananinsa kan sanya mutum zubar mata da hawaye. Juya kai take yi a hankali tana furta, "Kar ka tafi ka bar mu Abba, ba mu san yadda rayuwarmu za ta kasance ba, don Allah Abba ka tashi." Da ƙyar take iya magana duba ga zafin zazzaɓin da ke jikinta. Bakinta da jikinta sai rawa suke yi, wanda Alhaji Sale ya yi ma matar shi magana a kan su zo su janye Ti ita. Haka ya sanya ta rungume makarar tana kuma fashewa da sabon kuka, a hankali take faɗin, "Ba za ku raba mu da shi ba, babu wanda ya isa ya tafi da shi." Tamkar wata sabuwar mahaukaciya ta koma tana ta faman surutai masu karya zuciyar duk wani mai sauraro.
Zuwan matar Alhaji Sale da wasu mata guda biyu ne ya kuma ɗaga hankalinta. Janye ta suka yi daga jikin gawar tana ta faman ƙoƙarin kubcewa. Sai dai ina, tana ji tana gani aka fitar da Abba. Suka mayar da ita cikin gidan, suka mai da ita suna ta faman bata baki akan addu'a Abban ke buƙata ba kuka ba. Gyaɗa musu kai kawai take yi a sannu kafin ta furta, "Ina mami na?" Ɗakin mami suka kai ta lokacin ta idar da sallah, idanunta na kafe a waje ɗaya. Da sauri Ti ta faɗa jikinta tana fashewa da wani gigitaccen kuka. "Mami, sun tafi da shi, shi kenan ba za mu sake ganin shi ba." Shi ne furucin da Ti ke yi murya a sarƙe. Hannu mami ta sanya tana dukan bayan Ti, a sannu ta ce, "Ki yi haƙuri mamana, mu fawwala wa Allah komai, ya san hikimarsa na kiran abbanku. Addu'a kaɗai abbanku yake buƙata a halin yanzu. Ki sanyaya zuciyarki. Insha Allahu komai mai wucewa ne." Gyaɗa kai Ti ke yi tana zubar da hawaye. Cike da dabara mamin ke bata baki kafin daga bisani ta sanya ta yin wanka domin samun sauƙin jikinta. Narkewa ta yi a jikin mami tana kuka tana jan carbi. "Allah ya kai haske kabarinka," cewar mami tana kallon enlargement hoton da ke ɗakinta, lamarin da ya sanya matar Alhaji Sale cire shi daga wajen kenan. Cikin ƙanƙanin lokaci rasuwar Janaral Ashemu ta karaɗe ko'ina yayin da mutane ke ta faman zuwa gaisuwa. Sai ƙarfe 6 saura ya fito daga ɗakinsa, side ɗin mom ya nufa inda ya tarar da ita zaune tare da Lee suna fira. Murmushi ya ce, "Sannu da hutawa mom," tare da ɗaukar remote yana mai da channel ɗin zuwa NTA. Murmushi mom ta yi ta ce, "Kai ne da sannu, tun dawowarka kake bacci." Bai kai ga ba ta amsa ba ya ga an sa labarin rasuwar Abban Ti. A zabure ya miƙe yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lamarin da ya sanya Lee da mom miƙewa suna maimaita kalmar suma. A hankali wasu siraran hawaye masu zafin gaske suka fara zuba daga idanun shi. Jikin mom da Lee ne ya yi sanyi bayan sun gama karantawa, yayin da Ahmad ya yi suman tsaye yana tunanin makomar rayuwar Ti. Tabbas tana ganin jarabawar rayuwa kala daban-daban. Tsantsar tausayinta ne ke bin duk wani lungu da saƙo na jikin shi, wanda ya sanya hawaye kuma zubo mishi a karo na biyu. A sanye ya bar falon ya shige bedroom ɗin shi, hankalin shi a matuƙar tashi. Safa da Marwa ya soma yi yana nazarin yadda Ti za ta ji wannan yanayin da take ciki, duba ga irin sabon da suka yi da abban nata mara fasaltuwa. A hankali hawaye ke zubowa daga idanun Lee wacce ke tsaye tana kallon Ahmad, yayin da wutar kishi ke balbala a cikin zuciyarta. Tsanar Ti ce ta fara yawo a cikin jikinta. Sulalewa ta yi ƙasa tana mai fashewa da wani irin gigitaccen kuka, wanda ya sanya Ahmad juyowa a hanzarce. Da sauri ya ƙarasa inda yake yana faɗin, "Ki haƙuri Lee, wannan shi ne lokacin da ya kamata ki jawo Ti a jikinki." Hannu ta ɗaga masa ta ce, "Dakata Ahmad," ta ci gaba da faɗin. "Wallahi ka ƙara ambatar sunan Ti a gabana, ba zan taɓa yafe maka ba." Zaro ido ya yi cike da tsantsar mamaki ya kasa cewa komai, a gigice take faɗin, "Wallahi yau sai ka faɗa min alaƙar da ke tsakaninku." Miƙewa tsaye ya ɗauki makullin motarsa zai fita. Da sauri Lee ta sha gaban shi tana faɗin, "Ina za ka?" Bai bi ta kanta ba ya ficewar shi, lamarin da ya sanya ta komawa part ɗin mom kenan. Tun a bakin ƙofa ne take faɗin, "Mom." A rikice mom ta fito daga ɗakinta ɗan kwali a hannu tana faɗin, "Me ya faru?" Fashewa Lee ta yi da kuka tana faɗin, "Yaya Ahmad." A sanyaye yake direbin shi kuma har ya ƙarasa gidan su Ti. Yawaitar jama'a ce ta ƙara tabbatar masa da rasuwar Abba. Sannan a hankali ya shiga tsakar gidan yana yi ma sauran mutane gaisuwa kafin daga bisani ya kira Aman. A sanyaye yake kallon yaron cike da burgewa kafin ya ce, "Ka ce ma Ti Yaya Ahmad ya zo."
Gyaɗa kai kawai yaron ya yi ba tare da ya ce komai ba, ya shige ciki. To uwa, a nan za mu dakata. A cikin wannan labari namu mai suna Wa Ya San Gaibu. Sai mun haɗu a labari na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kaya. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.